Jikokinta ba sun kai 20 yanzu. Ita kuma jikarka ce, ka gaya mana ita jikarka ce. Ai ba jikarka ba ce ba ko? To malam ba mai wane ne yake wa 'ya'yansa addu'a Allah ya sa su zama sanyin idansa, su daina jangwale-jangwale, su daina rikice-rikice, su daina jawo masa bala'i? Ba ma yi. To mu dinga yi, ba mu yi latti ba. Shi mutumin da ya latti shine wanda baya yi. Yau kuma tunda mun ji cewa ba ma yi, to mu kama yi. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu jagororin masu tsoron Allah. Ba na nufin sai ka zama shugaban kasa ko gwamna ko shugaban masallaci ko na kwamiti ko na ƙungiya ba. A gidanka ka zama imam na muttaqin, ka zama jagora ne a gidanka na mutanen kirki. Saboda haka jama'a, mu dinga roƙon Allah, Allah ya sa mu so matanmu, Allah ya sa mu so 'ya'yanmu. Wani zai ta mamakin wannan addu'a fa. Addu'a ce kuma mai cin gashin kanta ta musamman. Addu'a ce wacce muna yin ta Allah zai albarkance mu, za mu samu nutsuwa ba na wasa ba. To amma yanzu kai duk abin da ɗanka ya yi baya burge ka, kaga bai zama sanyin ido a gare ka ba kenan. Duk abin da ɗanka yake yi kai baya burge ka, to kaga ɗanka bai zama sanyin ido a wajen ka ba kenan. Allah ka sa mu gyara. Wafil Musnad, ya zo cikin littafin Musnad na Imamu Ahmad kenan, da yake cewa mene? Murru auladakum bis salati wa abna'u saba. Yace ku umarci yayanku su yi sallah tun suna yan shekara 7. Sallah ba ta wajaba akan mutum sai ya balaga, amma saboda aiki ne mai wahala, saboda aiki ne mai nauyi, wa inna hala kabiratun illa alal khashiina. Ita sallah tana da nauyi sosai, aka ce a fara koya wa yaro tun yana shekara 7. Tun yana shekara 7 za ka dinga samun ladan. To yanzu wani ba 7 ba, yaron ya kai ma 7 sau biyu ba ruwan shi da shi. Wani ya balaga ma ba ruwan shi da shi. Mai ƙoƙarin cikinmu mai iya ƙwanƙwasa ƙofa, mara ƙoƙarin cikinmu kuma ba ruwan shi kawai, in sun yi dan kansu, in ba su yi ba dan kanka kai ma. In sun yi dan kansu, bari in canja magana, in ba su yi ba dan kanka, domin inna Allah sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu, sai Allah ya tambaye ka. Allah ya sa mu gyara. Alhadis wa inda Abdurrazzaq wa Sa'id bin Mansur: allimu auladakum wa ahlikum alkhaira wa addibuhum. Wannan hadisin har ya fi waccan ma. Ya ce allimu auladakum, ku karantar da 'ya'yanku. Kana karantar da 'ya'yanka, kuna zama ko da hira kawai ka nuna musu ga yanda rayuwa take, ga yanda ka bullo. Kai ba ma rayuwa ba, waye kai? Ka taba gaya wa 'ya'yanka waye kai? Inda Sayyidina Umar yake cewa ta'allamu min ansabikum bi qadari ma tasiluna bihi arhamakum. Yace ku san dangantakarku dan ku sadar da zumuncinku. Waye kai? Ni kaga suna na wani, ka gaya wa ɗayanka sunan babana wani, sunan babansa wani, iyanan na sani. Sunan babata wance, babana ya bullo daga Mazane, ainihin iyayena ba musulmi ba ne, ba sa sallah, amma muna da dangi a guri kaza da guri kaza da duka ba ma yi. Ɗanka ma bai san ka ba. Akwai wanda za a ce ya faɗi sunan babansa. Akwai wani gado da na je raba, wallahi yaran kasa faɗan sunan babansu kai, sai na gargajiya. Ko wane ne suka faɗa? O na manta. Ba su iya faɗan ainihin zallan sunansa ba, sai da wani abokinsa ya zo ce sunansa wani. Har ya gama rayuwa ya mutu ba su san sunan baban shi ba. Irin tankwaɗin nan ake cewa. To ina tarbiya? Ɗanka bai san ka ba, ballanta ne ya san uwarsa, ballanta ne ya san Allahnsa, balle ya san annabinsa, ballanta ne ya san duniyarsa, ya san shi wane ne. Ya kaji?
Ka san muna da damuwa ko? Allah ya ba mu ikon gyara. Allimu auladakum wa ahlikum, ku karantar da 'ya'yanku da iyalanku. Matarka ba ka hira da ita tun hira soyayya da kuka yanzu kun daina yi. In za ta ma magana ka ce sai ka daga hannu, akwai wanda baya magana kawai. Eh, saboda tsabagen iko. In za ta yi magana sai haka kawai, sai ci gaba da kallon tibinsa. An daina soyayya. Kaga ba za a samu abin da ake so ba. Za a gaya maka ciwon da ya shigo gidanka, sankara ta shigo cikinka, kako ya shigo gidanka, ana son a gaya maka ko cututtuka ne nake nufi da waɗannan sankara din. To ka ƙi yadda a hira da kai, ka ƙi yadda ka ji labarin gidanka daga bakin 'ya'yanka. Yara sun taho oyoyo, ka kore su gaba ɗaya, ka zauna da su, ce yau wani bai je makaranta ba, kaga ka samu labari. Yau wani bai ɗebo ruwa a gidan nan ba, baba yau wani ma bai dawo daga makaranta ba, kaga za a tafi neman sa da wuri. Amma sun taso gaba ɗaya ka ce da mutum kawai, mutum ya dawo ma ba zai huta ba. Yaran su ne hutun ai. A wannan hayaniyar nasu zaka tsinci abin da zaka ba su tarbiya. Ya ce wa dibuhun, ku tarbiyantar da su. Wala shakka na litarbiya atharun kabir, ba shakka tarbiya tana da tasiri mai girma fi salahil aulad, wajen gyaran yara. Fal auladu yuladuna alal fitra, ‘ya'yanmu duka hanna arna ma ana haihuwarsu ne musulmai lafiyayyu, ba yaro kangararre kwata-kwata. Musulmai masu addinin musulunci, hatta ɗan fasto musulmi ne ake haihuwarsa. Allah mai iko. Sun ya ce daurin tarbiya, sannan malam sai kuma matakin tarbiya ya biyo baya fil muhafaza ala hazil fitra, wajen kiyaye wannan halitta da Allah ya musu, fitratan lahi lati fatara nas alaiha la tabdila, sibgatullah, tsari ne na Ubangiji. Wa man ahsanu minallahi sibga, wane ne kaman Ubangiji jama'a? To amma ina tarbiya tana zuwa sai ka fara, dama da an haihu din sai wata shaidaniya ta ce ayyiri, ya fara jin muryar shaidan a kunnensa kenan, ya riƙe wannan. Maimakon ya ji kalmar kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar a kunnensa, malam sai ya ji shewa da tafi. In ma asibiti ne sai dai a ji tafi rap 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 rap, ko wata ta ihu ko wani ya ihu. In mai sha'awan bal ne ya ce to ya samu lamba kaza kenan. Akwai wani wanda aka haihu masa ya ce to ya samu lamba 9, wannan daga ganin kafar shi za ta buga. Allah ka mana kariya. Ta malam sai ga rawar tarbiya sai ta zo, sai ta biyo baya fil muhafazati ala hazil fitra, sai kaga an kiyaye wannan halitta aw harfiha, ko kuma a karkatar da ita. Shine ma'anan maganar manzon Allah, iyayensa sai su mai da shi Kirista, wani su mai da shi Bayahude, wani su mai da shi zunzurutun arni. Kamar yadda yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abuwahu yuhawidani aw yunasrani aw yumajjisani wal waladu ala ma awwadahu waliduhu. Shi dafa yana tafiya ne daidai abin da babansa ya koya masa. Wal waladu fi sigarihi akthar istiqbalan, yaro yana kankanin nan yana da tsananin fuskanta, wastifadatan, yana da tsananin amfanuwa da fa'idantuwa mina tarbiya, daga tarbiyyar da aka koya masa. Ko da haka yaronka Allah ya baka shi ba shi da komai a zuciyarsa, yaronka lafiyayye ne, matsala daga gare ka ne. Ai yaran sun lalace, a duba dai daga ina lalacewan take. Kayi iyayenka mujtama'u ce ta lalata maka, kayi iyayenka madarasa ce ta lalata maka, to duka yi bincike za a gano inda lalacewan take. Amma shi Allah ya halicci yaro zuciyarsa jauhar, inda ka san kwai kwaiduwa kwaiduwa abin nan, menene sunan abin nan na bayan kwai ɗin nan, Fari sol haka yake. In ka ɗiga masa baƙin fenti, kai ka ɗiga. Allah ka samu gyara. Shi yasa wani malami yake cewa: qad yanfa'ul adabul aulad fi sigarin. Haƙiƙa tarbiyyantar da yara suna ƙanana yana da amfani. Walaysa yanfa'uhum min ba'dihi adabun. Bayan sun girma kuwa tarbiyya da wuya. Wannan yayi kama da karin maganan Bahaushe, mene? Ice tun yana ɗanye, in ya bushe ba. Gashi nan ma ya kawo: algusunu iza adaltaha itadalat. Ice idan yana ɗanye kai miƙar da shi sai ya miƙe. Wala yalinu walau lintahul khashab, walau layyantahul khashab. Ba zai taɓa yin laushi ban ya zama itace, ya zama ya san dare, zai lausasu ko jama'a? Ba zai lausasu ba. Ya ce falwaladu sagiru amana. Ya ku jama'ar musulmi, yaro ƙarami da kuke ganin sa amana ne inda walidaihi, a wajen iyayensa. In awwadahu alkhaira itadahu, in sun koya masa alkhairi sai iya alherin. Wa in awwadahu sharra itadahu, in kuma sun koya masa sharri to sai ya ci gaba da yin sharri. Allah ya sa mu zamanto masu koya alheri. Sadisan, kaifiyatu tarbiyatul aula. Yaya za mu tarbiyyantar da yaranmu? Ina jin wannan gaba da yawa muna jiranta, to ga ta mun zo. Na ɗaya, tarbiyyar yaro tana farawa tun daga babu. Tun daga babu yaron ake fara tarbiyya. Ga ta na ɗaya, ikhtiyar zaujati salih, zaɓen mata ta ƙwarai tarbiyyar yaro ne. Ka zaɓa wa yaro mata ta ƙwarai tarbiyyan yaro ne. Ya kai wanda ka yi aure cikin makanta, ya kai wanda ka yi aure saboda tashan balaga, yanzu kana son ka ƙara mata ta biyu, to baka da uzuri a wajen Allah. Yanzu kana son ka ƙara mata ta uku, baka da uzuri a wajen Allah. Baka da daman ka ce ai sha'awa ce ta fusge ka, ai rashin sani ne ya fusge ka. Wajibi ne yanzu duk wanda zai ƙara aure kuma ya tsaya ya nemi mata saliha. Da yawa yara samari kuna mana mummunan fahimta. In an ce ka zaɓi mata saliha, sai ku dinga ɗaukan mummuna ake nufi. Oh, mata mummunan mata ba saliha ba ce a wajenka. Kowa ya samu mata mai kyau, mai kyau irin wacce yake so, amma fa mai addini, amma mai sanin ya kamata, wadda ta fito daga gidan mutanen kirki, mai kyakkyawan hali. To wannan ita ce irin matar da ya kamata ka aura. Ba ana nufin ka je ka nemo wata waccan te dariya ma sai ka ji kaman kai amai ba, ba ana nufin wannan ba. Allah ya samu dace. Ya ke mata, ke ma akwai wannan a kanki. Wa zauji salih, ki zaɓi miji na ƙwarai kafin haihuwar ɗanki ko ‘yarki. Huwal qudwatul ula li tarbiyati salima. Wannan shine mataki na farko wajen samun kubutacciyar tarbiyya, wajen samun tarbiyya wacce take lafiyayya mai kyau. Allah ya samu gyara. Abu na biyu, addu'a'u bi an yarzuqahu Allahu dhurriya saliha. Addu'a'u bi an yarzuqahu Allahu zurriyatan salihatan. Mutum ya dinga addu'a Allah ya bashi zuriya saliha. Nan ma fa sai wane da wane. Mu dai kawai Allah ya ba mu ‘ya'ya, ina ma maza ne. Tunda ka san rabu rabin mujahiliya tana nan tare da mu har yanzu. Wasu da an haihu, me aka haifa? Mace, sai ya slow. Aga wannan ai jahiliya ne. Rabi rabin mu na ce, ba dukan mu ba. To sannan masu roƙon Allah kuma, shi wannan ba rabi rabi ba ne, sai wane da wane ne yake roƙon Allah ya bashi salihin ɗa. Shi yasa ayan namu dai ga sunan, in mun samu walidin sadafa shikenan, irin dace ɗin nan daga Allah, yaro ya zama mai kyau shikenan. Ba wanda yake daga hannu ya ce Allah ɗa na ƙwarai, ya ta ƙwarai. Allah ka samu gyara wannan. Wa haza qabla an yurzaq bil aulad. Wannan zai faru ne kafin Allah ya fara baka 'ya'yan, kafin Allah ya baka 'ya'yan. Abu na uku, at-tasmiyatu indal jima', shi ma tarbiyan yaro ne.
Ka dinga cewa bismillahi yayin da za ka yi mu'amalan aure da matarka, shi ma tarbiyyar yaro ne. Har ma Annabi ya ce ka ce mene? Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Me Annabi ya ce in Allah ya kaddara kuka samu da yaya tarbiyya ta tabbata ko bata tabbata ba? To kai kana zumudi na biyan buƙata, baka iya faɗan addu'an nan. Shi ma wancan zumudin yake yi, ita ma matar zumudi take kawai a biya buƙata. Shi yasa sai a yi saduwan ba tare da ko da bismillah ba ma. Dada kuma idan ka samu wanda ya fi kowa shirme, shi suna bahallatsa da matar, suna rigima da matar ma yake kusantarta. Ko ya za a samu ɗa na ƙwarai? Ni ban san yadda za a yi haka ba. Tana zaginsa, yana zaginta, wani haka suke yi. Allah ba mu ikon gyara. Abu na huɗu, ma yaf'aluhu idza ruzika bi mauludin. Idan Allah ya baka da, ana masa wanka, ba sai an je kwana 3 ba, ana wanke shi. Matarka ta haihu, kana kasuwa, ka bar kasuwa ka taho gida a guje. Ana wanke ɗan, sai kai masa mene? Mislul azani fi uzni, sai ka kira masa sallah a kunnensa. Bayan wannan fa, dama da dabinanka a cikin aljihunka, wata haniki, sai ka tauna dabino, sai ka sa masa ruwan dabinon a baki, sai ka sa ɗan yatsanka na dama wankakke fes, sai ka cusa a cikin bakin, sai ka gaggauraya masa wannan dabinon a cikin dadashinsa, ko ina da ko ina ya ji. Shi ake ce masa tane. Dandanan zai iya shan nono, ba zai zama wawa ba. Domin wani yaron an sa masa nono sai wani shabar da baki haka, bai samu tahanik ba. Wa halki rasi, sannan ranar 7 kuma a haske masa kansa, namiji ne ko mace. Sannan bayan wannan, waqti yarul ismi alhasan lahu, sannan a sama masa suna mai kyau wanda ya dace da musulunci. Sannan wal aqiqatu in anhu, sannan a yanka masa rago, in mace ce a yanka mata rago ɗaya, in namiji ne a yanka masa rago guda biyu. Wa kitanuhu, sannan kuma ya masa kaciya. Duka waɗannan tarbiyya ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Bayan wannan, na biyar, addu'a lil auladi bis salahi ba'da wujudihim. Kullum ka dinga yawa yaranka addu'a, Allah ya gyara su, Allah ya sa su zama mutanen kirki, Allah ya raya su rayuwa na addini bayan Allah ya saman maka da waɗannan yaran. Na shida, adamu ikafatu sabi bil jinni wa zala. Ga wani abu da muke wa yara, shuru shuru, ga dodo, ga dodo. Ashe rashin tarbiyya ne wannan, aljani zai kama ka. Ashe rashin tarbiyya ne, ruguje aqida mai kyau ne. Wazzalam, ga duhu, ga duhu, kar ka tsoratar da yaranka da wannan. Yace wal harami, ko kuma da wani abu wanda yake na barazana, dodo haka, kar ka yi wannan. La siyama indal buka, musamman ma in baka yi shiru ba aljani zai kama ka, in baka yi shiru ba dodo zai kama ka, in baka yi shiru ba kaza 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 kaza. Wannan bai da kyau. Na takwas, adamu ihanatihi, rashin walakanta yaro. Ko waye baya walakanta yaronsa a nan? Da gila dai sai irin su malam da yake su sun karanci tarbiyya, amma mu kan ai mu ne mu a gaba muke walakanta yaro. Kai kai, da danka kake ba walakanci ko mutuntawa. Ɗanka ya haddace Alkur'ani izu 5, ka taba ce masa malam kuwa? Eh, ɗan kande, kai ɗan kande. Walakanci ne wannan. A cikin abokansa ba, in ka zo sannu baba, sannu baba, ce yawa, kai wawa, kai wawa. Ke sakarya bora kawai, sha sha sha, zo ki ɗebo mu ruwa. Walakanci ko mutuntawa? Ba za ka yi ce mata Ruƙayya yar baba, zo ki ɗebo mu ruwa, ai za ta ji daɗi a ranta. To ita kanta uwar yaran ma haka kake mata. Eh, kai, ina uwarku take? Ina uwarku take?
Suna jin zafi a ransu. Ina shashashan nan take? Eh, ke fa shashasha ce a gaban 'ya'yanta. To kaga yaro, karka walakanta shi. Ai mutum ne ko? Kai ka halice shi? Allah ka ba mu ikon gyara. Mala ya ce wa tahqirihi, da walakanta shi da kaskantar da shi, khususan amama ikhwatihi wa aqaribihi aw al-ajanib, musamman yana cikin yan uwansa ko abokansa ko abokan anguwa haka. Da ya ganka sai ya buya, ya san sai ka ci mutuncinsa. Kai samari, ina wawan nan, ina wawan abokin nan naku yake? Walakanci. Amma Muhammad ne fa sunan shi, Ibrahim fa kasa, Musa fa kasa, Isa fa kasa. Me yasa ba za ka kira shi da mutuntawa ba? Ashe kaga muna walakanta kanmu da kanmu, muna ruguje tarbiyyarmu da kanmu. Allah ya ba mu ikon gyara. Na tara, Allah yunadi bi alfazin ghairi tayyiba, kar ka kira shi da lafazin da bayi da kyau, kaman ya gabi, ya wawa, ya sakarai, ya sususu, ya shashasha. Kar ka kira shi da wannan. Na 10, tanbihuhu lil khata'i bir rifqi wal lin, ka tunatar da shi ta hanyar yayi kuskure da magana mai taushi. Ibrahim, ya aka yi ne yau baka ɗebo ruwa ba? Ina ganin dai kama ko wani uzuri ne da yasa baka ɗebo ruwa ba. Ga kayanka. Wallahi malam zai baka uzuri mai kyau, zai saurare ka. Ina yake wanda bai ɗebo ruwan nan ba? Zan ci mutuncinsa yau. Zai gane lallai shayi ruwa ne. Wawa kawai, banza, wofi, jaki. In ci gaba? To ka sa ya maka tawaye kenan, ka sa shi ma ya ta wasu maganganu wanda ba za ka dinga jin maganganun ba, wataƙila ko ramawa yake yi. Saboda haka mu dinga yi musu magana da tausasa. Akwai ranar da za ka yi zafi, to amma ba koyaushe ba. Bayan wannan ya ce wa damu mu'aqabati, da rashin duka. Banda duka jama'a, za akta wala marra, musamman ma idan kuskuren na farko ne. Yaro bai je makaranta ba, me yasa? Ya je gidan kallo ne. To ya aka ya karkace ya je wajen, ya zan yi in magance ya daina haɗuwa da masu zuwa gidan kallo? Shi ne kawai maganin da za ka yi, ba duka ba, ba cin mutunci ba. Kar ka sake haka, ba shi da kyau. Sai ka je ka nemi hanyar da za ka hana shi bin waɗancan, ko ka kashe lokacinka ka ga sai ya je makaranta ko makamantan irin wannan. Saboda haka ba duka za ka hau yi ko cin mutunci ba. Na 11, al-i'tidalu fi muhabbatil walad, sannan kuma ka zama tsaka-tsaki wajen son yaro. Kar ya yi laifi ka ce mata kai na ruwanki, kuɗinki ya kashe konawa, kana neman wasu ƙarin kuɗin ne? Wannan al-israfu fi hubbi kenan. Wannan kitso malam, saboda me yasa kake haka? Sai ka siya wa maza hula, ka ki siya wa 'yan mata takalmi, ko ka ki siya musu dan kunne. Saboda me? Ku dinga yin adalci. Na 16, faslul banati anil auladi kullin fi gurfatin mustaqilla. A raba yara maza da yara mata, kowa ɗakinsa daban, shi ma nau'i ne na tarbiyya. To amma ni ba ni da shi, kai ba ka da shi, ya za a yi? Malam sai ya ce awu tafriq, ko kuma a rarraba su fil madaji, a gurin kwana din, in kanu fi gurfatin wahida, a sa labule a raba ɗakin da suke kwance, nan gefen 'yan maza, nan gefen 'yan mata, kuma kowa da shimfiɗar shi, shi ma nau'i ne na tarbiyya. Na 17, an yi allimal istizana inda dukuli ala walidaihi, a koya masa neman izini in zai shiga ɗaki. In yaronka zai shiga ɗaki ya nemi izini. Shi yasa ba ma iya sakewa a cikin ɗakunanmu, matarka sai ta kasa zama kusa da kai saboda yara ba sa neman izini. Amma da suna neman izini ba wani abu da zai faru. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na shigo? A kar ka shigo, je ka.
Sai an jima. Kaga kun samu nutsuwa ku kanku. To amma ba ma koya musu neman izinin shiga ɗaki. Hasali har uwar ɗaki ma suke iya shiga ba neman izini, ba ma falo ba, har uwar ɗaki. Wannan babban kuskure ne. Allah ya ba mu ikon gyara. Ya ce wa kususan gurfatin naum, musamman ma ɗakin bacci, kar su shiga sai sun nemi izini. Duk wanda ya shiga, ba an ce kar a yi duka ba, to a rankwashe shi, a nuna masa ba a shiga ɗaki, uwar ɗaki, sai da neman izini. Na 18, za kana waladu ya namu inda walidaihi, idan yaro yana kwana tare da iyayensa, falyaharis ashaddul hirsi ala Allah yarahu ma fi ittisalil jinsi. Ku yi ƙoƙari, iyakacin matuƙar ƙoƙari, kar yaron nan ya gan ku lokacin da kuke mu'amalan aure, tunda ba ku da wani waje, dole sai ya kwana da ku. Walau kana sagiran, ko da yaro ƙarami ne, kar ku yadda ya zamanto ya kwana da ku kuma yana ganin abin da yake gudana a tsakaninku. To dama na san ba zan iya karancewa ba, kuma ban yi dama don na karance ɗin ba, sai don mu ba abin kaɗan-kaɗan. Idan reshenku ya yarda, Allah ya kai mu bayan sallah, satin farko zan zo na ci gaba. In ya yarda, sai reshe ya yarda, kuma ba nan zai yarda ba, sai kun kai musu bayani. In ya ce bai yarda ba, ba laifi, ba komai. Satin farko in an yi sallah da kwana, in an yi sallah ranar Litinin, to wata Litinin ɗin. In an yi sallah Lahadi ne, to Litinin ta sati cif cif. In Allah ya yarda zan zo, ko ba ku yi gayya ba, mutanen anguwan nan ina son su ji abin da yake cikin takardar nan. Kuma insha Allahu garin da aka tura ni ma zan je da takardar nan. Ba ni ne marubucin takardar ba, na ganta ne wani malami ya gabatar da ita, kuma na ga tana da gayar mahimmanci, shi yasa na dinga karanta ta da sanda. Ban yi sanda ma sosai ba, saboda sirrin da yake cikin takardar nan yana da yawa. Kaga ga abubuwa har guda 31 waɗanda ya kamata duka mu ji su, kuma fa ba mu zo wajen manya-manyan matsaloli sosai ba. Saboda haka kwamitin wannan masallaci, in kun yadda, in kuma kuna so, to ku kai wa reshe wannan buƙata, shi kuma reshe ya sanar da ni bayan sallah da sati ɗaya. In ya je ya wuce da sati ɗaya, mun koma makarantu. La masha Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana wannan aiki da muka gabatar. Saboda dare ne, da ya kamata a ce ko da awa 2 ni kadai an bani, to amma tun da dare ne, muna fatan, shi yasa na so protocol ɗin nan naku, wani wai za a gabatar da wane ne wane ne, da duka sai a tsallake mu shiga karatunmu, ko ba haka ba? Allah ya saka muku da alkhairi. Ba sunan wannan ango Tudun Nasara, Allah ya kara muku nasara. Matan Tudun Nasara, Allah ya kara muku albarka. ‘Ya'yan Tudun Nasara, Allah ya kara muku albarka. Allah ya kara muku nutsuwa, ya kara muku kwanciyar hankali. Sauran jama'ar gari da muka zo daga nesa, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da na faɗa daidai, to daga Allah ne, ba daga gare ni ba ne. Allah ya karɓa mana, ya sanya mana mizanin lada. Abin da ban faɗa daidai ba, ƙarancin ilimi ne da rashin sani. Ina fatan Allah ya sanar da ni. Kuma ga maluma, in Allah yadda za su zo su yi ta'aliki, ko da wasu gaɓaɓuwa za su gyaggyara mana, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya taimake mu. Ina godiya musamman ga wannan reshe na Laranto da yake bani dama ko zarafi, lokaci bayan lokaci nake zuwa muke ƙara wa juna ilimi. Allah ya saka wa shugabannin da alheri, Allah ya taimake su, Allah ya jagorance su. Shi shugabannin wannan masallaci da suka nemi mu zo mu gabatar da wannan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya wa dukiyoyinsu albarka, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.